Zunubin ba ƙaramin zunubi ba fa, kaba'ir ne fa. Wadda astaghfirullah da kake yi, in ka yi sallan Juma'a, ka zo ka yi sallan Juma'a na sati mai zuwa, abin da yake sakankani kai na laifin nan, Allah zai gafarta maka ko? A cikin hadisin me ya ce? Idza jutunibatil kaba'ir ya ce, in ka nisanci kaba'ir, a cikin akwai wannan ƙaryan da kake gwabzawa a waya. Wannan ƙaryan da kake yi a waya, in baka daina ba, baka tuba ba, to ba za ka samu abin nan ba. In ji wannan? Saboda haka mu ji tsoron Allah dukan mu, ban rage ko ɗaya ba. Ka faɗi gaskiya. In kana tafiya, kana ina ne, kana daidan kwasin, ka ce Allah ina kwasin, amma haƙuri, yanzu zan zo. Me to kashe kaza su ne ko za su dalla maka mari ne? Me yasa mutum zai yi ƙarya akan ayi Allah ya maka fushi? Ba gwara sun yi fushi ba, ko ba haka ba ne ba? Dole ka fifita tsoron Allah akan tsoron mutane, wanda shi ma mun karanta tsoron kanshi. In ka fifita nan wani akan Allah, shirka kai. To sai kai ka zo kana haɗa shirka da munafunci a guri ɗaya. Shi alkadibu fil hadisi, ƙarya a waya, ba wanda ya kai na wayan nan. Shi da mutum ne yayi waya, ya ce kana ina? Ya ce ina Abuja. Ya ce to raba gardama a Abuja. Kaga ya kamo. Mutane suna ƙarya. Haka kuma wasu abin da suke, yana da gida, zai je iskanci ne a hotel, sai ya ce matan shi shi zai yi tafiya, ya tattara kayan shi kaf, ya je ya kama hotel ya sati ɗaya. Yana cikin Maiduguri, yana cikin hotel, amma da matan shi suna waya yana Abuja. A iska yana Abuja, amma in reality yana Maiduguri. Kaga wannan mutumin munafiki ne kenan, munafunci ne, kayi ƙarya. Alkadhibu fil hadisi khaslatun min khisalin nifaq ne. Saboda haka kada ka yi wasa da ƙarya. Allah ya tsare mu.